Sannu Amina. Lafiya ƙalau, ya gida? To baki da lafiya ne?
Ba komai.
To ko kun yi rikici ne da Ashafan kafin ya fita?
Ban rikici da shi ba, anti. Ba abin da ya haɗa da shi.
Ikon Allah. Komai na tambaye ki sai ki ce ba komai, ba komai.
Ba komai, anti. Ya wuce.
To. Ke dai kin riga kin saba da barin abu a cikin ki ta damun ki, ba za ki fito ki faɗa ba. Abu ya ta cin ki, ta cin ki. To ki sani yanzu fa ba da bane. Yanzu aure kika yi, ɗakin kanki kike ciki. In abu ya dame ki, in biki gaya mana ba, suwa za ki gaya mawa? Mu ne dai ƴan uwanki da za ki gaya mawa. In na shawara ne, mu baki shawara. In na addu'a ne, mu taya ki da addu'a. In kuma na a zo a zauna ne a san abin yi kuma, to sai a matuka hanci. Dan ba zai yiwu zama da cutarwa ba.
Babu komai.
To ai shikenan. Dama mama ne ta ce in zo in duba ku, in duba lafiyanku. To tunda na zo na same ki kina kuka, kin ce ba komai, to sai in je in ce mata na same ki kina kuka amma kin ce min ba komai.
Zan kawo miki ruwa.
A'a, ki bar shi kawai, ni ba sai na sha ruwa ba.
Ki haƙuri, anti na, babu komai na gaya miki insha Allah.
To, tunda dai na zo na ganki lafiya ƙalau, kin ki gaya min damuwanki, to ni bari in zo in koma.
To anti na, za ki tafi yanzu?
Zan tafi.
To na gode.
Yawwa.
Je raka ki.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya kama wannan wuri mai tarin albarka. Sannan yau tunatarwar da zan yi akai abin da ya shafi hadisi.